To masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Tattaunawa. Shirin da kan zo muku kai tsaye daga wannan tasha ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin da ya saba gayyato muku masana da 'yan siyasa ta fuskoki daban-daban, inda muke tattaunawa da nufin ilmantarwa ko faɗakarwa har ma da nishaɗantar da ku masu kallon mu a wasu lokuta. Muna gayyato malaman addini da sarakuna da sauran bangarori inda muke tattaunawa duka a cikin shirin don a tafi tare, a gudu tare, a kuma tsira tare. A yau ranar 1 ga watan Ramadan, wato Laraba, wanda kuma a yau musulmin Najeriya, Nijar da Saudiya da sauran ƙasashe dai daban-daban da daman gaske a duniya suke shaida wannan rana ta farko ta azumin watan Ramadan, wanda kuma mai alfarma sarkin musulmi bisa ga wakilcin mai alfarma a Shehun Borno aka sanar da ganin wata, jinjirin wata na Ramadan a jiya, wanda kuma a yau musulmi suka tashi da azumi. To maudu'in namu shine za mu kalli watan Ramadan din na bana da kuma hukunce-hukuncen azumi da yake tattare da wato masu yin azumin. Domin tattaunawa ko akan wannan maudu'i mun gayyato a matashin malamin addini a Alhafiz Ismail Maiduguri domin duba wannan maudu'i tare da shi. To akramakallahu, barka da shigowa cikin shirin.
Barka dai, Malam Umar. Assalamu alaikum.
To madalla, wa alaikum salam. To yau rana ce ta 1 ga watan Ramadan, wanda kuma kamar yadda na faɗa a shimfiɗa ta, an ayyana kusan Najeriya, Nijar da ƙasashe da dama, Saudiya, duka an ayyana wannan ganin wata, kuma a yau musulmi suna cikin abin nan. Farko bari in fara da a Borno. Mun ga wannan karo sanarwa ta koma wajen ku.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Assalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa halul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli, wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, Malam Umar.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To ai dama bisa al'ada idan mai alfarma sarkin musulmi baya nan, to ai mataimakinsa shine Shehun Borno.
Haka ne.
So wannan shine abin da wannan shekara ta 1447 ta zo mana da shi. Shi mai alfarma baya ƙasa, sai ya wakilta ɗan uwansa Shehun Borno ya sanar da al'ummar musulmi cewa watan Ramadana ya tsaya, kuma lallai a tashi da azumi a yau.
Haka ne.
Wanda muna fatan Allah ya sa mu yi ibada karɓaɓɓiya.
Amin, amin.
Ya rabbal alamin.
Amin.
Na
To mu kalli wannan wata na Ramadan din a nassosi da na ƙur'ani da na hadisi. Shin me za ka iya mana shimfiɗa a game da shi wajabcin wannan azumi kamar yadda dai al'ummar musulmi suka sani daga farko? Duk da dai na ga akwai kuna ta fama da waɗannan 'yan ƙalaƙato ake cewa, ba na son ambaci ko a ce 'yan tatsi ne, tunda muna gidan talabijin ne, ana dai cewa ƙalaƙato, wasu na ce musu ƙur'ani zalla. Kuna ta ɗauki ba daɗi da su akan ma rashin yadda da wasu, amma dai sun yadda da azumin su ma.
Eh, haka su sun yarda da cewa tunda Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun.
Haka ne.
Ya wanda suka yi imani, an wajabta a gare ku azumi kamar yadda aka wajabta wa al'ummar da take kafin ku don ku samu takawa. To amma can Gaba Allah sai ya ce shaharu Ramadan alladhi unzila fihi alquran. A watan Ramadan ne aka sauka da Qur'ani. Hudan linnasi wa bayyinati min al-huda wal furqan. Sai ce faman shahida minkum shahra falyasumhu. Wanda kwanakinsa suka halarci watan Ramadan ya azumce shi.
Ma'ana yana raye kenan.
Yana raye.
Eh, na'am.
Dan in kace wanda ya gani to makaho ba.
Gaskiya ne.
Wanda rayuwarsa ta kai watan Ramadan to ya azumce shi. To ta ga tambayar da zai masu waɗanda ba su yarda da hadisi ba, ta yaya suka gane cewa shi wannan watan ma shine sunansa Ramadan?
Oh, to.
Ai aya bata ce ku fara lissafi daga Almuharram, Safar, Rabiul Awwal, Rabiul Sani, Jumada Ula, Jumada Saniya, Rajab, Sha'ban, Ramadan. Ba wani ayar ce da ta ce watan tara daga lissafin Almuharram shine sunansa watan Ramadan.
Babu. Gaskiya ne.
To dole sai an koma asar da hadisai za a gano wannan. So shi yasa fahimta ce gaskiya wacce take ta ma saba ma lafiyar hankali.
Ta saba lafiya.
Ta saba. Babu yadda za a yi ka iya fahimtar Qur'ani babu malami. Waye malamin? Shine Muhammadu Rasulullah Inda babu buƙatar malami kawai da Allah sai ya turo mala'iku kawai su shigo duniya su yi ta tilawa kawai.
sallallahu alaihi wasallam.
Su yi ta tilawa Qur'ani Rarara, wanda ya kama kawai ya kama, wanda ya iya ya iya.
Ya iya Allahnsa ya wanke
kawai su yi ta kawai yawo gari gari suna ta zuba takara da
Kuma babu ma buƙatar aiko wani annabi ma, sai a aiko littafin.
Kawai shine. Kuma to kaga tunda akwai buƙatar malami sai aka aiko Jibrilu, nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin bilisanin arabi mubin. Aka aiko Jibrilu ne malamin maza Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zo yake ba shi aya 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 uku uku ala hasabil haja, daidai buƙata, cikin shekara 23. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ya zama malamin duniya. Wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nazira. Yayi ma duniya bishara, ya ce wannan ayar abin da Allah yake nufi shine kaza. Domin idan babu wannan, da ni da kai bayan za a yi mai iya fahimtar magana Allah.
To yanzu ma a cikin maganar ka ce an yi ta saukar da Alkur'anin kaɗan kaɗan. A can kuma ayar da ka ja ɗazu ka ce an saukar da Alkur'ani a cikin watan Ramadan.
Eh, sosai, yawwa. To ka gana wata tambaya ce mai kyau. Kenan akwai cin karo kenan. Sai a ce a shi an saukar da Qur'ani ne a watan Ramadan sukutum ɗinsa. Shi ne wato a watan Ramadan aka sauko da shi daga Lauhul Mahfuz zuwa Baitul Izza. An matso da shi kenan kusa.
Kusa, eh.
To daga Baitul Izza ne Jibrilu ya yake daɗakowa kaɗan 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 zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
yake ɗauko shi kaɗan Na'am. To wannan ma in babu bayani.
Ka wannan ma idan babu bayani duka mutum ba zai So wannan fahimta ce wacce muke addu'a Allah ya gane da wanda suke kai.
Eh, gaskiya. Amin.
Amma dai ba ta kan daidai gaskiya, domin bayan da za a yi ka iya fahimtar musulunci kai kadai. Kuma kamar yadda na ce, in haka ne ba malami, kawai Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo duniya kawai shi ma biya Qur'anin yayi ya tafi, bai ce komai ba, bai yi aiki ba, ba a yi aiki ba a gabansa. Ƙarshe a ma'ana kana nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam kaman babu shi ne ba.
Kamar babu shi.
To za mu tambaye ka, Annabi sallallahu alaihi wasallam an yi shi? Eh, an yi shi. Shi aka sako ma Qur'ani, ka yadda? Eh. To ta yaya shi ya karanta Qur'anin ma? Ta yaya ya karanta Qur'anin?
Da Hafs yayi ne ko Warshi yayi?
Ta yaya ya yi bayaninsa? Domin Allah ya ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Allah ya ce mun sauko a gare ka azzikir, shine Qur'ani, litubayyana lin-nasi, dan kai wa mutane bayanin da fassara.
To menene in tawilin nasu?
To shi ni na rasa wannan aya da ga ta a fili, Ko mutum ba musulmi ba ne, inda yana jin Larabci, Kai tsaye Allah ya yi wannan fasara.
kawai zai fahimci.
So in ka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce komai ba, ma'ana ba hadisai. Dama me hadisan ne? Zantukan Annabi sallallahu alaihi wasallam ko kuma ayyukansa da ya yi rayuwa. Ya ka yadda mutum ne, to ya yi rayuwa, ya yi aure, ya ji kasuwa, ya siyo, ya siyar, ya ji nan ya dawo, ya yi sallah, ya yi azumi, ya yi hajji, to ya yi?
Shikenan.
Ba mu shi muna so mu ga ta da yanzu baya duniya, mu ko muna so mu gani kuma Allah ya ce wa in tuti'uhu tahtadu. In kuka bi shi, kuka masa da'a, za ku shiryu. Wa ma atakum rasulu fakuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Da abin da Annabi ya zo muku da shi ku riƙe, wanda ya ce ku bari ku daina. Ya ayyuhal ladzina amanu ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulil amri minkum. Ya wanda suka yi imani, ku ba Allah, ku ba Annabi. To Allah ya ce mu bi shi, to ta yaya za mu ya zuba duniya?
Babban magana.
Kuma lokacinsa ba a yi bidiyo ba, balantana a ce an mana rekodin ɗin bidiyonsa ga inda ya je ya dawo ya kai komo, yanzu ba bayana.
Lallai kuwa.
So yanzu dole muna buƙatar mu ga shi don mu koyi da shi, ya yake cin abinci, ya yake sa kaya, ya yake sallah, ya yake azumi, ya yake magana, ya yake aiki, ya yi aure. Allah dai ya ce mana mai aure, to ya yi auren, ya aka yi? Dole muna buƙatar wannan. To ina suke? Ba sa cikin Ƙur'ani. Sai a ce to waɗanda da suke tare da shi da Allah ya ce fallazina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wa taba'un nural ladzi unzila ma'ahu ulaika humul muflihun. Har Allah ya yabi wanda suke tare da shi, ya ce wanda suka yi imani da shi, suka karfafe shi, suka taimake shi, suka goya masa baya, to waɗannan su ne masu samun babban rabo. To ina suke? Muna so su babu bayani, su ma ba sa nan.
To ina maganganun su?
To ina maganganun su? Ba a yi rakurin ba. Sai ce to ai ga gashin nan Imam Malik ya rubuto mana, shi tabi'i ne, ya yi karatu ne wajen sahabbai, su kuma sahabban nan su ne suka ga Annabi. Sai ya ce to tunda ku yan zamani na ba ku ga ana ni ma ban ba, to na je na koyo wajen wanda suka gan shi. Sai to bari rubuta mu waɗai littafin mu waɗa ni haddasa na wane wane wane, malami na wane ya ban labari, kuma ya ce sahabi wane ya bashi labari, shi kuma sahabin ya ce na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kaza, ko kuma sallam ya ce. Aka bincika, aka bincika, aka ce tabbas ya ce shi.
Magana ta ƙare.
Magana yanda Maliku yayi, shi ma Bukhari da Muslim din haka haka suka yi. Duk cikin Bukhari da Muslim babu inda Bukhari ya ce ku je ku yi kaza, na ce kaza, ni Muhammadu bin Ismail. Babu inda ya ce haka, sai da ya ce haddasa wane, kala haddasa wane, kala haddasa wane, kala haddasa wane an Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ai shi ne kawai.
Ashe wannan abu a fili yake ma.
A fili yake, ba wani wahala ga wanda Allah ya nufe shi da ya gane, ba wahala, ba rigima. Kuma yanayin yadda hadisan nan suka zo, haka Qur'ani ma ya zo.
To in ka ce ma baka yadda da wancan.
Saboda har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya dai ba Qur'ani wannan haka cikin littafi. Aya ya ce nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna min Jibrilu da da yake zazzaga ma Annabi karatun a zuciya. Kuna zaune ko da Annabi sai dai ku ya yana karkarwa, Yana gumi.
Karɓan wahayi. Eh, haka.
Wahayi ake zuba mai direct. To bal ta biyana ba Qur'ani haka cikin littafi, ga aya ta ce ala qalbika, a zuciyarka ake yi.
Dole kenan.
Sai da ya furta ya ce Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, sabai suka ce oh, wannan ne magana Allah, sun riƙe. Suka riƙe, suka haddace. Dama Allah ya yi alkawarin kiyayewa, inna nahnu nazzalna dhikra. Da Allah ya ce na mu za mu kiyaye Qur'anin mu, wa inna lahu lahafizun. Sai ya ce, sai ya sanya mu Sayyidina Umar hikima ta ya ce ma Abubakar radiyallahu anhum, bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, ya ce sahabbai fa suna mutuwa wanda suka haddace Qur'ani.
Ko kuma duniya tana faɗi, suna watsewa, wannan yana gabar, wannan yana yamma. Me zai hana a tattara ƙur'anin nan, kowa ya kawo abin da ya haddace, sai a rubuce, sai a ajiye? Wannan ya Allah ne ya sa masa wannan basirar, saboda dama Allah ya ce wa inna lahu lahafizun.
Gaskiya ne.
Mu za mu kiyaye kayan mu. Su kuma dama sahabbai ba wanda yake musu wahayi, sai dai a yi musu ilhama kawai, a tsara maka zance kawai, ka ji ka nutsu da shi, ka je ka yi. Yadda aka rubuta hadisai haka aka rubuta da Ƙur'ani. Wannan araman ya haddace surori kaza, sai ya kawo, sai a rubuta a jikin fata ko ganye, sai a tara, ana rubuta. Zamani yana zuwa har ƙur'anin ya zama yadda yake yau na zamani, an masa kwalliya, an masa wasali, an mai yaya, wanda duk da farkon ba yaya.
Babu wannan.
Ba ɗigo.
Ba ɗigo ma.
Ba wasali. Shi ya sa aka samu bambancin ruwayoyi. Yanzu bari baka misali.
Yawa.
Ya ayyuhal ladzina amanu in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Da fatabayyanu a wata ƙira'ar ko ruwayar fatathabbatu, ku nemi bayani, sai kuma ku nemi tabbaci. In ka ɗauke ɗigon na fatabayyanu da fatasabbatu, dukkan ƙirar baƙin ɗaya ne. Kuma duk wanda ka faɗa, ka faɗa daidai, haka Allah yake nufi. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya biya haka, ya yadda.
Duka biyun.
Da an yadda. Duk wannan ma'ana tana fasara wannan ne: fata bayyanu, ku nemi hujja, ku nemi ƙarin bayani, wanda kuma ku nemi tabbaci.
Ba bambanci.
Waje alul mala'ikatan lazina hum ibadur rahmani inatha. Mu a Warshu muna cewa waje alul mala'ikatan lazina hum inda rahmani inasa. Kafirai suka sanya mala'iku bayan Ar-Rahman, bayan Allah Ar-Rahman, suka kira su a matsayin 'ya'yan Allah mata. A ruwayar wasu suka sanya mala'ikun nan da suke wajen Ar-Rahman.
Inda Allahi.
Inda da suke wajen Ar-Rahman 'ya'ya mata.
Inda Rahman, eh, inda
Kana ɗauke ibadu, kana ɗauke wani 'ya'yan ɗigon da wasalan, shi ma wannan ka ɗauke ƙiyarsa ɗaya. To yanda aka rubuta hadisai haka aka rubuta Shi ma Ƙur'ani.
Alƙur'ani. Shi ma ruwaya ce.
Shi ma ruwaya ce. Ah, ba baka ji ana ta ruwayatu Warshin an Nafi, ruwayatu Hafsin an Asim, ruwayatu Qalun an Nafi.
Ba ma sahabbai bane ma.
Ba ma sahabi ne. Kai, su Bukari ma sun mafi su Warshi ma zama wanda suka fi farko.
Oh, su daga baya can suka.
Daga baya ne su ma, wane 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 wane. So kamar yadda na ce, wallahi halaka ce kawai.
To Allah ya sa su gane.
Amin.
Allah ya shiryar da mu baki ɗaya. Ina ga sai mu, amma dai kafin mu shiga cikin bayanan Ramadan din daki daki, wannan yana nuna cewa kamar sannu a hankali Najeriya tana ƙara samun haɗin kai daga ƙungiyoyi da mabambanta fahimta wajen kama azumi a rana ɗaya, don da akwai tsatsauran ra'ayi da ake samu, kaga kusan rabin musulmi ba su kama azumi ba, rabi sun ɗauka.
Na'am sir.
To amma yanzu sannu a hankali, duk da dai ko a bana ma akwai waɗanda in ka duba shafukan sada zumunta za a ga suna alfaharin yau ba su tashi da azumi ba. To amma duk da za haka za a ce kalilan ne, an fara samun nasara.
Wala alhamdulillah, ai karantarwa kenan da wayewa ta addini da ake samu, wanda da kamar yadda ka ce a da akwai duhun kai. So, wannan ma nasara ce da kuma alkhairin da yake cikin da'awa da ake ta yi, cewa su shugabanni a ringa yi musu da'a a inda suke kan daidai, ba a saba musu sai inda suka saba Allah. Sha'ani na ganin wata ibada ce, suna ta tabbatar.
Shugaba yana da ikon ya ce an ga wata aje azumi, an ga wata a aje azumi. Saboda me yasa? Sai an fi samun haɗin kan al'ummar musulmi. Kuma haɗin kan al'ummar musulmi yana da muhimmanci sosai a idon shari'a musulunci. Yanzu in aka ce mai alfarma sarki musulmi, kowa kai ya masa da'a. Kawai kai Malam Umar da ku da yan Gomben ku, sai ku ce to mu ba mu ga watan ba yau a can Gombe jiya kai. So mu ba za mu yi azumin ba.
Sai gobe.
Sai gobe, sai yau in muka shi kai. Ai gobe mu haka bas.
Eh, lallai.
Mu kuma a can Borno muka ce a mun gan shi, mu za mu yi azumin yau.
Za mu ɗauka.
Yobe suka ce to su yi ma ba su gan shi ba, gobe ba za su yi ba. Ƙarshe sai ga al'umma ta watsi.
Kowa ya kama gabansa.
Kowa ya kama wasa. Wannan haɗin kan da ake so
ba za a same shi.
Kuma shi ya sa kaga ana tattarewa cewa abu ƙur'ani, abu sunna, saboda shi ke iya haɗa kan al'umma. Yawwa, yanzu muke maganan masu aƙidar ba sa bin sunna annabi, hadisai. Yanzu in aka ƙyale su, aka ce shi kenan, ku yi ku abinku, ana nan wasu ma wasu za su fito, su ma su ce ƙur'ani ma ba zai shi ba.
Ba su yarda da shi ba su ma.
Su ma akwai ayoyi masu cin karo nan nan.
Tafiya in ta yi
To ƙarshe sai ga an watse. Da kaga muna sallan nan a zahar raka huɗu, la'asar raka huɗu, magariba raka uku, isha raka huɗu,
asuba
raka biyu. Wannan da kaga duk duniya ana yi tarewa da aka tsaya da aka ce an bi Qur'ani da hadisi, ana rushe wannan.
Hadisin.
To wataran wasu sun fara yin magaribar raka ɗaya.
Inna lillahi. Ai to an ce ma a cikin aƙidar masu bin Qur'anin ma sun bambanta wajen raka'o'i.
Sosai kuwa. To yauwa, to kamar yadda suka bambanta, me bambanta su shi ne sun ƙyale sunar annabi. Kowa yanzu kawai yana hukunta shari'a da hankalinsa. Shi kuma hankali, Malam Umar, kowa da nashi.
To amma
Shi matsalar hankali kenan. In ka ce za ka ringa fassara aya da hankalinka, to ni ba fada na da hankali kai ga abin da kake ganin ya haka To ni sai a to duk mu ajiye hankalin mu ce me annabi ya ce, shikenan.
ya yi maka daidai. Shikenan.
Mu bi.
An huta.
Bar baka misali.
Yawa.
Yanzu nan ga munan al'adar mu ɗaya, ƙasar mu ɗaya, addinin mu ɗaya, yankin mu ɗaya, amma kowa da hularka da tawa ba da yawanci.
Eh, ƙwarai kuwa.
Riga ta da ta wuce.
Kwarai kuwa.
Me yasa? Saboda wannan ba addini ba ne, hankali ne. Kowa ya sa wanda ya maki.
To.
Motar ka daban ta Abincin da ka ce ba shi ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
To in aka bar addini shi ma A haka da haka za a wawatse.
haka.
Wasu su yi magaribar raka ɗaya, wasu ce a mu yau muna jin ƙarfi,
Za mu yi 10.
Bari mu yi mu raka 10. To in baka bi musulunci ba, baka bi sunna ba, haka za ku watse kaman rigunan mu, kowa da tashi. Wayar ka nan ba irin ta bace, takalmin ka ba irin ba ne, saboda wannan ra'ayi ne an kyala kowa ya je inda ke so.
Gaskiya ne.
Shi yasa sai ga yanzu limami a Bangladesh ko a Indonesia ya hau ya ɗauro zani a tamfa.
Eh, ya hau mimbar yana huɗu.
Yana inna alhamdulillah, kuma normal. Saboda wannan an ƙyale ne, al'ada ce kawai. Abin da musulunci ya ce a rufe tsaraici kawai, bai ce ba sai na yadi ko sai kasa shada.
Ko kuma a Spain ka ga limami da necktie da
Kuma bai saba Allah ba, saboda wani ra'ayi ne. Amma huɗu ba fa da sassar jama'a raka'a biyu za su yi a can, biyu za mu yi ana mu da malam malam mun yi rawani mun yi raka'a biyu, su da zani sun yi raka'a biyu, bature da coat ya raka'a biyu. Saboda wannan wasakata an ashiya a rahmatu lakum. Islami ya yi shiru akan wa'annan abubuwan rahama na gare ku ghairin nisyan, ba an Manta ba ne, ƙyale ku aka yi kowa ya more. To in ka bar shari'a ba ka bin sunnar annabi, fasarar manzo Allah,
To abin da za a koma kenan. A to Allah ya tsare mu.
Amin, amin.
Akramaka Allah, bari mu je hutun rabin lokaci. Idan muka dawo sai mu kalli wasu bangarori. Masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon yadda wannan tattaunawa take kasancewa da shehin malami, matashin malamin addini, Alhafiz Ismaila Maiduguri, inda muke duba Ramadan da kuma hukunce-hukuncen azumi. To za mu ce da wannan ɓangare ya tafi a shimfiɗa. In muka dawo a wato zagaye na biyu, za mu taɓa batun Ramadan ɗin da wasu hukunce-hukuncen da lokaci ya bamu. Ku ci gaba da kasancewa da mu, ga munan tafe, a dakace mu. To haka yake, masu kallonmu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Muna tattaunawa ne akan Ramadan da kuma hukunce-hukuncen azumi, wanda kuma yau ne ranar 1 ga watan wato mai alfarma na Ramadan da Allah ya nuna mana. Muna kuma tattaunawa ne tare da Alhafiz Ismaila Maiduguri. To akramakallah, barkamu da dawowa.
Barka, Malam Umar.
To yanzu sai mu shiga batun azumin, mu ga farko yadda Alkur'anin ya haɗa mu baki ɗaya akan ba mu ba ma ɗazu ayar da ka karanta cewa kafin mu an wajabta wannan azumi kenan, duk annabin da ya zo a baya dai sai da ya wannan azumi.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Na'am, a haka zahirin aya ya tabbatar, sai dai amma a wani watan shi ne ba a san su a Ramadan ne aka ce su yi ko a Shawwal ko a wani. Kawai dai aya cewa ta yi: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات. Allah ya ce, ya wanda suka yi imani, an wajabta muku azumi kamar yadda aka wajabta wa al'umma da suke gabaninku don ku samu takawa. Sai ya tsaya kawai, sai ce kwanaki ne ƙididdigaggu. Kaga zai yau mana ɗaya kafin ka ga meye don Allah in ya raya mu sai ka ji yau sallah, hafi sallah.
saura ɗaya Wallahi sosai sosai.
To amsa shine ba wanda ya san yaya nasu azumin, su ma kwana 30 ne, 20 ne, 10 ne, wannan ba mu sani ba. Kawai dai Allah ya ce ya wajabta mana azumi kamar yadda ya wajabta ma wanda suke kafin ku. Sai ya ce kwanaki ne ƙididdigaggu. Faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Wanda yake mara lafiya ko yana halin tafiya, ya ajiye azumin sai ya rama su a cikin wasu kwanaki na daban.
Yawwa, to a nan gurin akwai yawanci tambayoyin da al'umma ke yi, kamar misali tafiyan nan da muke yi, misali daga Abuja za ka tafi Maiduguri ko Gombe, kana jin ƙarfi, shi dole sai ka sha? Kamar yadda wasu ka ce ai tunda Alkur'ani ya ce in ana tafiya a sha.
Dama wato ruksa ce gaskiya, dama kawai kyauta ce da kuma tausayi. Yuridullahu bikum al-yusra ne wala yuridu bikum al-usra. Allah sauƙi yake so muku, baya su ku sha wahala. Sai ka zaka iya, to sai ka zaman ka, amma kuma duk yadda ka sha kuma mana ruwanka.
Eh, gaskiya.
Wata ran Annabi sallallahu alaihi wasallam ana halar tafiya, sai ya ga wani mutum an yi masa rumfa, qad zullila alaihi, an masa inuwa, ana masa fifita, yana haka haka.
Oh, yana azumi ne?
A watan Ramadan ne.
Oh, to.
Sai ya ce me ya same shi? Sai aka ce ai azumi yake, shi bai ajiye ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce laisa min albirri asiyama fi safar, ba gwaninta ɓace kai azumi a halin tafiya. Kuma Allah ya san za a yi motoci, ya san zai yi jirage, wa ya khluqu ma la ta'lamu, amma ya ce ku ajiye.
Akwai hikima a ciki.
To menene hikimar?
Kada ka ce wani ai wai mota ta akwai AC, waye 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 waye. Sai ka tafi yanzu ka je kamar daga nan zuwa Kaduna, ka bar Katari kafar Jana, mota ka Ta yi faci.
ta lalace. Wallahi.
Kai ɗaya, kai ɗaya.
Wallahi.
Duk wanda ka sa ma hannu baya tsayawa.
Baya tsayawa.
Har Jana ce ba ta tsayawa.
Kwarai da gaske.
Yanzu kun ji ta ma za ki da.
A ƙwarai da gaske, wannan faci kadai.
Faci kawai banda mota tallaci. Sannan kana iya rashin lafiya hanya, a ce ka zama dehydrated, sai ka sha ruwa. To tun farko ka ajiye sauƙi ne, sai ka rama shi bayan. Akwai wani dan uwa da ya taɓa ban wani labari. Su biyu ne da abokinsa Malam Umar.
Da.
Suna Malaysia aka fara wata azumin Ramadana. Sai suka kammala me za su yi, za su dawo Najeriya. Suka zo airport da cikin dare, za su hau Imarat ne daga Kuala Lumpur zuwa Dubai.
Eh, motoci kenan?
A Jirgi.
Jirgi? Oh, to.
Jirgi. Tafiya ce ma ta 9 hours.
Oh, a jirgin ma?
Eh, ta awa 9. Sai shi wanda yake ban labarin ya ce ma abokinsa, "Ka ajiye azumin nan, Allah ya ce mu ajiye." Sai ce, "A ni kai ba, muna business class, muna first class." Bacci na kawai zan yi ta. Ya ce
Mu sha.
Mu sha, ni za a ji azumi na. Sai ya ce shi za a ce. Sai ya ce to shikenan. Sai ya yi sahur ɗinsa a nan airport. Suka yi boarding, suka hau jirgi kenan ko? Jirgi ya taso ƙarfe 4 ko 5 na asuba.
Ta daga can?
Da Kuala Lumpur zuwa Dubai. Suka yi tafiyar awa 9, ƙarfe 5 suka taso, ko kuma ce 4. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, ƙarfe 1 ko?
Eh.
Sun zo Dubai, ita kuma Dubai yanzu ne 8 na safe.
Inna lillahi. To.
7 ko 8.
Shi wancan awa 9 nan da ya somo duk yanzu.
Za a cikin dare. Inda za shan dare suke su a lokacin dare yake biyowa. Yanzu ya yi awa 8 ko 9 yana azumi, kuma ya zo inda suka sauka yanzu garin ma ya waye a nan. Suka yi transit na awa 2 zuwa 3, suka hau jirgi zuwa Lagos. Sun sauka 8 ko mu ce ma 7. Ƙarfe 9, 10 na can suka taso.
Eh, haka sai ya sake lissafi.
Mu kuma nan akwai awa 3 baya.
Tsakaninmu da Dubai da
Ƙarfe 10 da suka taso, munan 7 ne, 7 ne na safa nan.
6 ma. 7 na safe ko awa 2 ko?
Eh, awa 3.
Awa 3, 7.
Sun taso can ƙarfe 10, 11, 12, 1, 2, 3, sun tafiyar awa 5 zuwa Lagos. Sai ka koma baya uku ko biyu, 1, 12. Yanzu mu Najeriya ma yanzu muke rabi.
Shi kuma ga awanni.
Ga awa 9, ga awa 2, ga awa 5.
Eh, ga awa 5, 7.
Sannan nan kuma yanzu 12 ce, har yanzu da akwai ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida kafin mu sha ruwa. Akwai sawa sai zuwa kamar
Kusan awa 20 zai yi kenan yana azumi.
Sai da ya sauka ne nan ya so mu ganin hajijiya, sai ya nemi abu ci kawai shi. Kaga ya sha yunwa banza, ba lada ko biya zaman ba.
Kai kai kai.
So duk A cikin nan duk ba ya haramta makansa daɗi da sauƙi, ko bai yi azumin ba, sannan kuma sai ya rama ga yunwa banza, ba lada.
Duk abincin da aka raba a jiragen nan.
So duk abin da kaga Islam ya ce ka yi, akwai hikima. Allah ya fi mu, shi ya halicce mu. Ka ajiye azumin ka daga nan zuwa Kano, ka ajiye zaman ka.
To a daidai wannan gaba mu je ga mata kuma, tunda wannan din ma ya shafe su, amma wancan ya fi shafan su su kaɗai. Ana maganar har yanzu akwai saɓani Wata mace da ciki a ce ta sha ba sai ta rama ba, wata a ce a'a ta sha za ta rama azumi, wata kuma a ce a'a ta sha sai ta ciyar. Ana ta samun saɓani akan
Shi ciyarwa, ana ciyarwa ne ga mutane kamar haka. Mutumin da yake da wani ciwon da ba za a warke ba.
Wa alal lazina yutiquna.
Yujiduna fidyatu ta'am miskin. Ma'ana wa allazina la yutiquna kenan ga waɗanda ba sa iya azuma. Sai su dinga ciyarwa.
Yawa, kace wani cuta?
Wani ciwon da likita ya ce kai da ba za ka iya azumi ba haka mutu.
Ba zai warke To.
Ba shi ba, ciwon ba za a warke ba, shine la yutiquna kenan. Ko kuma tsufa, kaga tsufa ba warkewa.
Ba Warkewa eh, gare ku.
Ba fara nan Daga mutum ya tsufa aka ce ba za zai mutu, to shikenan.
Ah, babu, babu.
To in aka sha ruwa sai su fidiya, ana shan ruwa sai su ciyar da miskini ɗaya. Jinyar da ake rama mata azumi shine jinyar da za a warke.
To, kamar malaria ko wani abu dai.
Mutum ana cikin azumi, ciwon da aka ce yanzu kaɗan dakata da azumi, sai bayan ka sha magani jikinka ya yi kwakwale, to nan kwanakin.
ka sha magani
To wa man kana maridan kenan au ala safarin fa iddatu min ayyamin ukhar, sai ya rama azumin sa can bayan sallah. Su mata masu ciki.
Yawwa, su kaman aya bata ambace su ba.
Kaman a'a, suna tare ne da kaman mara lafiya.
Na asali normal rashin lafiya.
mara Lafiyan da zai rama azumi. Ai ciki ne, za a yi ai.
Za a haihu.
Ko ba.
Za a haihu, amma dai a wannan lokacin dai kuma akwai.
In za ta yi azumi akwai mashakka. To ciki yanzu ya tsufa, ba za ta iya azumi ba, sai ta ajiye azuminta, in ta haihu bayan sallah can ta huta Sai ta rama azumin.
Sai ta rama. Amma ba za ta ciyar ba.
Ba ciyarwa.
To.
Shi mai ciyarwa shi ne wanda na gaya maka, wanda Malikiya suka ce da wanda ya jinkirin rama azuminsa har wani azumin ya zo, kamar su matan saboda haila ko wani abu suka ke rama azumi har wani azumin ya zo.
kafa,
To in sun tashi rama shi, in suka rama sai sun yi punishment nasu, su yi shi da kuma sai sun ciyar dan kasa ƙara yin wannan jikirin.
Na gani, to.
Amma shi jinya da shayarwa da ciki da ciwon da za a warke, duka hukunci ɗaya. Ka ajiye azumin ka, fa'iddatu min ayyamin ukhar, a rama su bayan sallah can wata ran. Amma wanda ba za a warke ba ko kuma an tsufa ko, to wannan shine kawai kullum aka yi azumi su ramako a azumin su shine za su ciyar. Sannan da kuma mutumin da yake shi kuma matafiyi ne, matafiyin da aka ce ajiye azumi, ba kowane matafiyi ba ne.
Oh, ba kowane matafi ba ne.
Wanda ya yi tafiya, tafiyar sabo, zunubi, tafiya ce ta sabo, saban Allah, ba zai ƙasar ba.
Ba zai kuma aje.
Ba zai ajiye azumi ba. Da kuma wanda ya zama ya yi azumi ne a saboda a tahayul, ya kewaye ya kauce mai azumi da gangan kawai ya je yanzu shi rago ne shi.
To, sai kirkiri tafiya.
Kawai wai da take azumi, to sai azuminsa sai ya yi. Wani sauƙin a matafiyi wanda zai je business ne, zai je ziyara, a tafiya ce ta taso, sai ya yi kasarsa, sai aji. Amma da gangan ya shirya tafiya don ya kauce ma yayi escaping din azumi,
A wannan dama shi ma ya san.
To ya ji azumi ba. Da kuma wanda ya yi tafiya ta saba Allah.
To, kamar misali wanda zai je kallon ball a Spain, ko a daga nan ya je Lagos kallon ball ko.
To kallon ball, in kallon ball sabo ce, sai a tambayi manyan malamai masu bada fatawa.
To, ba tabbacin sabon.
Eh, to haka ne ga wannan karatu da bai kai ba.
Idan kallon ƙwallo sabo ne, To
Eh, haka ne. Gaskiya tunda na ga malamai da dama sun ce in dai an kiyaye lokutan sallah, ba abin da ya haramta shi.
To ka gani Ba ka can ba. Amma idan suka ce a ai kawai wannan wani nishaɗi ne kawai, a ba sabo ba ne, to wani kuma zai wallahu ta'ala alam.
Na gane. To Allah ya samu dace. To akwai har yanzu dai akan batun ramakon azumin nan.
Na'am.
Wanda ya ci abinci da mantuwa ko ya sha wani abu, kamar yanzu irin azumin farko ɗin nan yana yawan zuwa da irin wannan matsala. Ka saba kawai shikenan, sai kaga kawai mutum ya karɓi ruwa ko ya yi rabin abinci.
Subhanallah.
Sai wani ma ya tuna masa ya ce, a wani kai sai ya to ya yake? Dan shi ma nan akwai rarrabuwan kai da yawa, ka ji ana cewa ai shi kenan, wasu kuma a sai ya rama bayan azumi.
To gaskiya ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man nasiya wa huwa sa'im thumma akala wa shariba falyutimma sawmahu innama at'amahu Allah wa saqa. Wanda ya manta yana azumi sai ya ci wani abu ko ya sha wani abin sha, ya cika azuminsa, azuminsa yana lafiya lau. Allah ne ya ciyar da shi, ya shayar da shi kyauta.
To masha Allah.
To su mazhabar mutum Malikiya sarauta saddu zara'i, toshe ƙofar wargi da wasa da ƙofar zargi. Sai suka ce eh, haka ne, ba za ka yi kafara ba, amma za ka rama ɗaya domin kada ka sake mantawa. Suka ce dan me musulmi zai manta Ramadana Allah? A ai wannan sakaci ne da wasa.
Wannan yayi yawa.
To wannan ra'ayin ne gaskiya na nasu, amma jumhur na malamai suka ce a zahirin hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum mantawa yayi, kuma dama rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Allah baya kama mu akan mantuwa ko kuskure. Sai ka ce wanda ya manta da gasken mantawa yayi, shi Allah sa Allah ne ya ciyar da shi, ko kuma yana hamma ya yi ha sai kuda Suka yi goyo suka zo Suka shige kaya kawai Allah ne ya ciyar da shi nama fresh fresh meat.
Ya shayar da Ya shige. suka shige. Eh, to amma wannan mantuwa da cin abinci ɗin nan a take kenan zaka tsaya.
Ai kana tunowa shi kenan kawai za ka ba ka ce a bar karasa a na ta isa na hawa ke ba.
Da.
So wannan shine. Amma kuma da misali na kawo maganar kuda, kuda ya zo ya wuce, sai ka
Kana so ka dawo da shi.
Ka kakaro amai, to yanzu kuma ka karya azumin. Shi amai a taƙayyu amdan yabtul siyam, kakalo amai da gangan yana karya azumi.
Ah, duk da fitowa yayi ba ma shiga.
A ai tun da ka kakalo shi, to yanzu kudan ba su karya maka azumin ba.
Yanzu aman ne.
Amma yanzu wannan kakalo aman kuma shi ya lalata azumin, amma aman da kawai zuwa yayi,
Eh, wannan ba wani.
A wani baka azumi. Amma wa manista qa'a faqa'a fa alaihi alqada. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man zara'ahu alqai'u falaysa alaihi qada, wa man istaqa amdan falyaqdi. Wanda amai ya ƙwace masa fa, azumin sa yana nan ba ramako, amma wanda ya kakalo amai da gangan, wannan sai ya rama azumi ɗaya.
To shi sai
Shi yasa malaman nan mai suka ce wa manista qa'a faqa fa alaihi alqada, wanda ya kakalo amai kuma yayi aman, to sai ya rama azumi ɗaya. So kada ka ji kura ya shiga maka ka fara kaki, wallahi in ka balla azumin nan sai ka
To da yake mun fara gangara, lokaci ya fara hararan mu, bari mu kalli shawarwarin da zaka bamu mai azumi idan aka shiga. Ɗazu kana magana saddu zari'a da Imam Malik yake cewa azumi guda na Ramadan mutum ya manta, me ya kamata mutum ya lazimta ne daga farkon azumin nan zuwa ƙarshensa?
Wallahi Mala Umar, abin da ya kamata mai azumi ya lura da shi, A watan Ramadan shine ya sa ma zuciyarsa cewa ya shigo wata makaranta ce ta Allah mai falala da Allah ɗin ya so shi da alkhairi, ya ji daɗi, ya girmama wannan wata. Wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub. Ya girmama sha'ira ta addini, ya girmama watan azumin Ramadan, ya kiyaye salloli a cikin jami'i, a cikin masallaci.
Ga maza kenan ku?
Ga maza. Mace da ta yi sallah a kan lokaci, kada girki da yin kayan buɗe baki, kayan shan ruwa ya sa ki ringa wasa da sallah. Sannan a tsara harshe, ciki ya azumi, harshe ma ya azumi, ido ya azumi, hannu ya azumi, kafa ta yi azumi. Ba ciki ba ne kada zai rubba sa'imin laysa lahu min siyamihi ila al-ju'. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da yawa masu azumi ba su da komai a azumin su sai yunwa. Ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man lam yada qawla zur wal amala bi falaysa lillahi haja fi an yada'a ta'amahu wa sharabahu, aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Wanda yake azumi bai bar an ce kun ce ba, bai bar zancen zur ba, ƙarya da surutun banza da giba da sharri da hasada, to Allah baya buƙatar azuminsa kwata-kwata. Wanda bai bar ƙaunin zur ba da aiki da shi, ana Ramadana yana gulma, yana giba, yana yi wa mutane sharri, yana shiga nan ya shiga nan a Ramadanan Allah, to Allah baya buƙatar azuminsa kwata-kwata, ya ji annabin Muhammadu
sallallahu alaihi wasallam.
To a tsara ji, a tsara gani, a tsara harshe. In ka tsara harshe to ka yi rabi. Me za ka ce shi? Shine kai ta karatun Qur'ani. Shahru Ramadan allazi unzila fihi alquran. Watan Qur'ani ne. Kai ta karanta Qur'ani, abinda ake so kina ta mana ta karanta Qur'ani. Maga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhuma ya ce Jibrilu yana zuwa wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam kullum da daddare, suna yin darasin Qur'ani, su biya, su biya, su biya. Sahabbai magabata, Imamu na Shafi'i yana yin sittuna khatma, suna sauke Qur'ani sau 60 a Ramadan kullum. Da Shafi'i yana nan da yanzu nan ba yau ba ɗaya, to da yanzu nan ya kusa yin sauka ɗaya daga asuban nan zuwa yanzu.
Zuwa rabin yini.
Da yanzu ya kusa yin sauka ɗaya, kan magariba ya kai nasi, dare na yi kafin sallah asuba ya kai na ya sauka biyu yake kullum. Shahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Quran. Imamu na Malik rahmatullahi alaihi, ɗalibansa suka ce idan Ramadan ya zo farra an qira'atul ahadith wa aqbala ala tilawatil Qur'an. Idan Ramadan ya zo ta gudu yake daga duk wani karatun hadisai da fiqh da duk sai aji ya jingine kawai Qur'ani Tilawa, ya buɗe ya gani tilawa.
kawai.
Ya ga wayoyinmu nan, duk wayoyin musulmi bai rasa application na Qur'ani. Kana zaune ba baka komi, buɗe ko shafi ɗaya biyu, ka rage aiki. In ka gaji da karatun Qur'ani, istighfari, subhanallahi walhamdulillah. Na gaba abin da ake so a watan Ramadan shine sallar dare. Man qama Ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya tsaya a watan Ramadan yana mai imani da neman yardar Allah, an gafarta masa duk zunurbin da ya Allah. A wani hadisi sallallahu alaihi wasallam wanda ya tsaya tare da liman tarawihi ko tahajjudi har liman ya gama sallah, aka yi wutiri, ya juyo ya gaba masallaci, to za a rubuta masa kutiba lahu qiyamul layl, za a rubuta masa kaman ya kwana ne ma yana sallah. Abu na huɗu da ake so a yawaita a watan Ramadan shine sadaka da ciyarwa.
Ciyarwa lalle.
Ko dabino ne kake da shi, saya ɗaya biyu ka ba ka kawo mutane. Kana dama a yi girki, ƙosai, waina, kunu mai daɗi, a alala, nama, a ringa kaiwa masallatai.
Gaskiya ne.
Talakawa su sha ruwa da abincinka. Annabi sallallahu alaihi wasallam duk wanda ce da mai azumi,
Za a bashi kwatankwacin ladansa ba tare da an tauye ladan shi mai azumin ba. Shi yasa nake yawan gaya wa attajiranmu son tafiya umra yana da kyau, umra a cikin Ramadan, amma wallahi ka haɗa biyu.
Eh, da ciyarwa da
In kuma ɗaya za ka yi, ka haƙura da zuwa umaran nan, ka ci da abinci, ya fi wancan.
Da umra. Dan miliyoyin kuɗi ne ai.
Miliyoyin kuɗi. Ka gana cewa hotel, mutum ya kama hotel last 10 days ɗin nan dala 20,000, 30,000.
Miliyan 10, miliyan 10 sha.
Miliyan 20. Wanda wannan miliyan 10, 20, talakawan da za ka sa musu farin ciki, wallahi da yawa.
Suna da yawa ƙwarai da gaske.
Waɗannan abubuwan na biyar, abin da ake so a yawaita a cikin watan Ramadan shine addu'a.
Yau wato da yake mun zo ƙarshe ƙarshe ma. Na'am.
Addu'a, in ka kalli siyakin ayoyin da Allah ya yi magana azumi a suratul Baqara, ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaikumus siyamu, can gaba shaharu Ramadan ayyam ma'dudat, can ya ce shaharu Ramadana, yana tsakiyar wannan magana azumi sai ya ce wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. In bayina suka tambaye ka ni ina ina, ka ce ina kusa.
Kusa.
Ujibu da'awata da'i idza da'ani, ina amsa addu'a mai addu'a in yi addu'a. Yana tsakiyar maganan azumi sai ya tsaya cat.
Eh, ya kawo wannan.
sai ya Kawo magana addu'a dan a nuna maka ana azumi lokaci ne na addu'a ya mal'ubar.
Allah.
Lokaci ka tsakiyar azumika kai ta addu'a. Ya gama maganar addu'a sai saka koma ya ci gaba da maganar sa na azumi.
batun azumi.
Wani lakum lailata siyamin rarrafasu.
Allah.
To addu'a, ka yi makanka addu'a da iyayenka da al'umma da ƙasar mu Najeriya da ƙasashen mu Nijar, Ghana, duniyar mu, a yi addu'a Allah ya zauna da mu
Tana da Gaskiya ne. To Allahumma amin. Kai, akramaka Allah, mun tasirantu ƙwarai da gaske da waɗannan nasihu.
Barakallahu.
Da ba dan lokacin yayi ba sai mu ce a ci gaba.
Allah sarki, barakallahu.
To amma saboda yanayin lokaci din haka za mu dakata. Muna godiya ƙwarai da gaske da wannan gudunmawa da ka bamu.
Masha Allah.
Wataƙila cikin azumin nan in lokaci ya bayar za mu riƙa gayyato ka akai akai muna tunatar da yan uwa.
Insha Allah, Insha Allah, malam.
Insha Allah, muna godiya ƙwarai da gaske da fatan za a sha ruwa lafiya.
Madalla, malam, Masha Allah, mun gode.
To masu kallon mu duka duka anan za mu dasa aya a cikin wannan shiri. A madadin bakon namu a Sheikh Alhafiz Ismaila Maiduguri, wanda muka tattauna akan wannan maudu'i na falalan watan Ramadan da kuma hukunce-hukuncen azumi. A madadin Mr. Suleiman Hassan da kuma a Pamilerin wanda suka naɗi wannan shiri, yayin da Febo ta sada mu da ku. A madadin hukumar gudanarwa ta Kaftan ɗin baki ɗaya, ni Umar M Gombe da na jagoranci shirin nake cewa mu kasance lafiya, da fatan kuma za a sha ruwa lafiya. Ma'asalam.